إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 11 ga wata, a 11 ga watan shida, ma'ana 11 ga watan Rabiul Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda daidai da 24 ga watan 12 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kasa na 912 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa domin da awarsa, da fatan Allah i da nufi ya sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu Ahadith al-Anbiya, babu zikir Bani Isra'ila. Za mu tashi a babi na go 54 ko mun fara karatu a cikin jiya, lokaci ya ƙure mana. Jiya mun kwana kan hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa da ke cewa innahu kana fi ma madha qablakum min al-umami muhaddathuna, wa innahu in kana fi ummati hadhihi minhum fa innahu Umar bin Khattab. Wannan hadis kamar da muka ji cewa wato annabi ce a gaba al'ummar da suka gabata kafin wannan al'umma, yana nufin Bani Isra'ila, wato akwai waɗanda Allah ke sa masa gamdakatar da dacewa a cikin abubuwan da suke faɗa, suke predicting, sai ya zama daidai. To in akwai su a cikin wannan al'umma, to Umar, wato siffar ta fi tabbatuwa ga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Duk da yake an samu cikin al'umma manzon Allah da yawa waɗanda Allah ya buɗa masa wannan su magana, sai ga Allah ya sa dacewa da muwafaka cikin al'amuran nasu. Za mu tashi hadisi na gaba inda malam ce: وقال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن أبي عدي عن شعبة عن قتادة عن أبي الصديق الناجي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: كان في بني إسرائيل رجل قتل 99 إنسانا، ثم خرج يسأل فأتى راهبا فسأله فقال له: هل من توبة؟ قال: لا. فقتله. فجعل يسأل فقال له رجل: ائت قرية كذا وكذا. فأدركه الموت فنأى بصدره نحوها، فاقتسمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب، فأوحى الله إلى هذه أن تقربي، وأوحى الله إلى هذه أن تباعدي. قال: قيسوا ما بينهما، فوجد إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. Imam Bukhari ce: haddasana Muhammad ibn Bashar, Malam Muhammad ibn Bashar ya ba mu hadisi. Qala haddasana Muhammad ibn Abi Adi, Muhammad ibn Abi Adi ba mu hadisi an Shu'ba daga Shu'ba, an Qatada daga Qatada, an Siddiq Naji daga Siddiq Naji, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara mashi yarda, an Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samo daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Qala, annabi ya ce, kana fi bani Isra'ila rajulun, ya kasance a cikin banu Isra'ila akwai wani mutum da aka yi ɗan ta'adda, qatala tis'atan wa tis'ina insana, ya kashe mutum 99 a rayuwarsa. Yana bi yana lissafi, na ɗaya, na biyu, na uku. Kaga shi kaɗan ta'adda mal duk har lissafi yake. Ga wani zai ce shi bai ma san me yi ba, ko ba haka ba? Amma ka kashe ɗaya har 10 har 20 har 30 a ce wani abu da ki zuciyarka ba, ko musulmi ne. Ka ji wata sabuwa. Eh, musulmi ne kuma ya kashe mutum ɗaya har 99. To sai da aka yi na 99 ya ga zai kai 100, sannan kuma imani ya wayo shi kenan. Kun fahimci wannan abun? Sai ya fara tunanin zai tuba. To sai ya tambaya cewa to shi yana so ya tuba, yaya zai yi tuba? To akwai wani mutum mai yawan zama a masallaci, mai yawan tilawa, amma ba faƙihi ba ne, babu karatu ne ba, wato irin karatu ne dai haka dai. Ka san akwai wanda yake za a gashi mutum mai addini, arrahib, masu yawan bauta, kullum suna coci. Ina ce coci shine muka ba masallaci a can wajen su. Ko kai yanzu ka je in ka yawo a kudancin Najeriya, in ka ce wani mutum masallaci ba zai gane ba lokacin, sai ka ce Muslim church, wato cocin musulmi, to in sai ya gane me ake. Kai kuma kaka je kai faɗa dan an ce cocin musulmi. Kuma ci abin ko? Yau wato fahimta tana da kyau a cikin lamari malam. Eh, ni ma da suka fa cewa cocin musulmi na dan ji ba daɗi. Ya za a ce to su ba san wani abu masallaci ba ai. Su duk inda ake zuwa a bauta wa Allah, a roƙi Allah, su wajen shi a sunan shi coci. To ku su kafirai ga inda suke zuwa su yi sunan shi coci. Sai suka ga musulmi ma ga inda suke zuwa su yi sunan shi me kenan su ma a wajen su? Coci. Ina fatan fahimta. Mu a nan ne kabara sai mu ce to isgilanci ne, da gangan ne a nan waje, amma can inda suke haka lamarin yake. Da haka aka ga wannan mutum mai yawan bauta, fadulla ala rajulin rahibin, sai aka nuna mai wani mutum mai yawan bauta, ce ai ba dama alarama akwai nafila. Ba fa wannan isgilanci ga yawan bauta ba ne fa, kuma bai kamata a yi isgilanci da mutum da agan shi da yawan bauta ba. Ya kamata na samanci wannan lamari din. Kar ku samu wani ustaza a masallaci ku yana ta makala yana kira ku ce irin su ne. To mal akwai saurin ɗaukan karatu a sashi ba inda ake faɗa ba. Kun fahimci abin ko? In wani ta yi yana ta karatun, ta yi wa Allah ya haɗa mai bin ga karatun kuma ga yawan bauta. Don a malami akwai wanda Allah ke sauƙaƙe masa haka ɗin. Ka ga ga tarin karatu ga yawan ibada kuma. Kamar Ibn Taymiya yana da kyau da Allah wannan baiwa, da ɗaliban shi Ibn Qayyim al-Jawziya. To shikenan, fadulla ala rajulin rahibin, sai aka na wani mutum wanda yake babu a wannan ruwaya din, ina haɗa muku ruwayoyin ne. Sai gashi aka na mai wani mutum wanda yake mai yawan bauta. To aka ce sun makharaja ya sa'alu, ya fita yana tambaya a nuna mai malamin da zai nuna masa karatu. Fa a rahiba, sai je wajen wani malami mai yawan bauta bayan an mai ishara gare shi. Wato saboda ta'addanci ba bai ma san malamai a garin ba. Kun gane abun kuwa? Wato bai ma san malamai ba don za a tama da shi dai yanzu yana so tuba, ina zai je tuba bai ma sani ba, amma dai shi mujarradin musulmi ne. Akwai cakwakiya fa malam. To in ka kalli wani abin zai maka sauƙin fahimtar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai zamani zo a nan ƙarshen zamani za a samu wasu al'umma waɗanda ba sa sallah kuma ba sa azumi, amma musulmai ne. In an magana sallah ce to iyaye kaka da kakanni mun ji an ce dai akwai wani abu sallah, akwai aikin hajji, to ko ba abu musulmai ne, to ina sallah fa? Ba sallah ba salati. Sai sahabi ya ce to wannan kabisa ne, ce wannan me la ilaha illallah sai masa amfani kenan. Sai ce a tanfa'uhum tunjihim minan nar, za ta masa amfani, za ta tsira da su daga wuta. Ina fatan fahimta. So wani ne mutane suka tsinci kansa a abin nan, ko da a ce in mutum ya saba shiga ƙauyuka da abin nan, za ga abu mamaki malam. Za ga mutum gashi yana da'awa da takawa, da yana da'awa da musulunci, to amma ka ga wasu ayyukan kawai sai dai ka ringa jashi hankali, kana zare mai su, kana zazzare mai su.
Saboda ayyuka ne na irin manya-manyan gidadawa maguza wannan. Ina fata kun fahimci wannan abin. To idan kai baka da hankali sai ka kafurta, ka ce a kafiran banza, ya ayyuka ka ta jawo aya. Ina fatan fahimta. Kuma ba su ɗauki kafircin ba. Jawo kun fahimci wannan abu? Don haka abin yana buƙatar zurfin fahimta ƙwarai da gaske. To shi wannan fadulla ala rajul, ana nuna mai wannan malamin, fasa alahu, sai tambaye shi. Dan Allah in baka sani me ya kamata ka yi? Tambaya ko kai zuwa ga wani malamin ko sai amfani da hamasa. Faƙala lahu, sai wannan ɗan ta'adda ce da wannan mai bautan, hal min taubatin, zai yi in tuba? Akwai tuba? Na kashe mutum 99 fa da gangan. Ƙala la, ce tabɗi jan a gidan ubanwa tuba ka kashe mutum 99. Sai ya kalli tarin zunuban ya kasa wayo rahama Allah kuma. Ko kun gane katin? Tarin zunuban ya kalla amma bai kalli rahama Allah ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. A irin wannan hamasa duk mutane ma sun yi, Allah ya sa mu dace dai. Wa qatalahu, sai ya kashe shi kawai. Aka ce mene? Fa kammala bihi amiya, sai cike na 100 da shi. To amma dai tunda musulmi ne, imani na nan na bin shi dai, sai ci gaba faji Allah ya salu, sai ji duk da haka dai shi a wajen shi dai akwai yana so to ba, sai ci gaba da fa qala rajul lahu rajulun, sai aka nuna a ruwaya aka ce fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuni aka nuna mai wani mutum wanda ke masani ne, ya iya karatu sosai. Fa qala lahu rajulun, sai wannan mutum ya tambaye da ya je ce mashi ya kashe mutum 100. Kun fahimta? Don haka annabi an amfani da lamirin, ya ce ya kashe mutum 100, zai iya tuba? Mai malamin ya ce da shi, wa mallazi yahulu bainaka wa baina tauba, me zai hana ka ko waye sai hana ka tuba kuwa? Wato ya fara ƙarfafa mai zuciya tukuna kenan. Shi ko ce la ina ba zai yiwu ba. Shi kuma zai ce a wa mallazi yahulu bainaka wa baina tauba, me zai sha makance ka da tuba? Tuba kam akwai ta. Kaga sai ya gyara zama kenan. Ala gafata malam, ina ji ko ba ku fahimta ba? To shikenan sai ce to za a tuba. Sai ce ya za a yanzu? Sai ce maka wannan garin da kake da abokanka 'yan iska da 'yan shaye-shaye da 'yan ta'adda da kaza kaza, ko ka tuba za ka koma ruwa. To yanzu kaga wannan ƙwararren malami ne kenan. In kai ɗan kiyake ka ce ai ka ce in ka tuba tsakaninka da Allah, Allah zai ansha, ka dai tobatan nasuha kaza da kaza. Ko ya tabbatar nasuha, idan akwai waɗannan friends ɗin da suka saba da wannan ta'addancin, me zai faru? Gobe za su ja shi koma wannan aiki ɗin. To da yake ƙwarai da sai ce to wannan garin bai dace da kai ba, kai marmaza ka bar garin nan, ka tafi gari kaza, akwai mutane mutanen kirki ne ba irin wannan garin ba, sai ka zauna da su ka bauta wa Allah tare da su, sai tuba ka ta tabbata. Ina fatan fahimta. Wato ana ƙwarewa wannan malami ɗin da yake abin nan ɗin. Ka san wai Gambo yana waƙa wa yake cewa akwai wani ɓarawo da ya tuba. Na shugaba yawwa, akwai wani ɓarawo da ya tuba ko? Wai Gambe ce ka zo ka lokacin sata ya zo kaza kaza, ya ce Gambo na tuba da sata, na girma kaza kaza, ce a ai ko sai ka yi satar nan. Ya ringa ziga shi, ringa ziga shi, in ka tuba ma me za a ce da kai? To babban ɓarawo, ƴaƴanka ya sunan su? Ƴaƴan tsohon ɓarawo. Ya ta ringa ziga shi, to me amfanin ya ta ziga shi mala, sai da mutum ya je sata. Ko shugaba ba ka da cewa ba ne? A Allah dai kyauta. Sai da ya ziga shi je sata. Allah shi kyauta. Shi sa daga cikin abin da ke tabbatar da tuba da gyaran mutum shine canza abokai. Kana da abokai 'yan luwaɗi ko? To kaka canza abu gaba ɗaya, ka canza su, ka bar anguwa. Ina fatan fahimta. Ko ke lesbians ce take binki, ki bar anguwa, ki canza waya, ki canza lamba. Ina fatan fahimta. Duk irin waɗannan abokan ba da su ba, to shike. Yanzu hatta waya wannan idan kaga tana shagaltar da kai, na taɓa ga muku, kaga akwai matsala, to yaƙin farko ka karɓi da wayar, ka je ka sai 3310 irin wannan ta kira ɗin kawai, shikenan sai ka aje, sai shikenan sai zama inda ba dama ai browsing ba komai, sai dai ka kira a kira ka, shikenan ka rabu da ita waya. Kuma ka je ka sai littafi, kuɗin da ka siya ko abin nan, za ka ji ba daɗi da takura, baka saba ba, ka saba ka shiga wane ne, ka ɓulla can, ka ɓulla can.
Amma kana yi ka samu sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sai ka ji ɗuf, zai ga ka lafiya lau wallahi. Ina fata kun fahimci wannan abun. To amma in baka bar wurin da aka saba da saɓan ba, to akwai possibility duka ka iya dawowa cikin ruwa. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To malamai sai kun ga kula. Wallahu musta'an. Shikenan sai ke cewa ita ƙaryata kaza wa kaza, ka tafi alƙarya kaza da kaza. Annan sai dunkule, amma ya bayan cewa alƙarya ce da mutanen kirki suke ciki, ka bauta ma Allah ciki. Mutumin kuma da yake gaske yake tubar, sai kama hanya ya tafi a ƙasa. Fa adrakahul maut, yana kan hanyar zuwa can ne sai mutuwa ta riske shi. Allahu akbar. Malam Nasiruddin Albani ce abin da ake fama shi ake fata, ba wai sai kai ƙwaƙwalwa ba, amma a same ka akan hanya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Yanzu neman ilimi da muke da mu da ku gaba ɗaya, ba sai ka zama Shekul Islam Ibn Taymiyya ko Ahmad bin Hanbali ba ko Ibn Khuzaima, a dai samu aƙalla ka mutu kana neman ilimi din. In kuma Allah na so aiki da kai, shine zai aiki da kai din. Ba matsa kan kake ba kamar da muke ganin da yawa mutane suna yanzu. Mutum ya matsa, ya matsa, ya matsa, shi dole shi fa shi ma sai ya bayyana a babban malamin ƙasa. Ko ba ga abin yana faruwa ba? Ba daɗi kalmomin nan, dan kaka ɗauki kalma ka je ka yaɓa ga wani malamin da ba shi haka, amma dai dole a faɗi haka ta kama ne a faɗa. Daga mutum ya shige ɗakin shi ya sa waya kawai yau abu ne, sai ka biya wata, ai na ci ubansu, ya kuka gani? Sai ga shi ke ba wasa nake ga muku ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To ka mutu kana neman ilimi, to ka mutu akan hanya kenan. Yanzu wannan mutumi haka ka ga zo ya mutu mene? Yana ya mutu akan hanyar shi ta zuwa wajen zai tuba ya koma gyara halayensa. Sai Allah za ku ji sai mai hukuncin masu tuba din, ya ma girmama shi, mai da shi wani wali saboda tsabar tubar da yi. Kun fahimta? Da haka mutane su ringa kiyayewa sanda kake mummunan aiki. Kuma annabi yana faɗa cewa duk abin da mutum mutu akan shi, ya mutu akan shi, akan shi zai tashi. In mutum mutu akan abu, akan shi zai tashi. Nake ganin wani malami na ga yana ba da wani labari kuwa, wani mutum, wani saurayi ne aka je ɗakin shi aka tadda ya mutu, da ƙyar aka ɓalla ƙofa. Ana zuwa ana kici kici ya mutu kawai, ana kallon talabijin, ashe blue film ne kawai sa yake ta kallo. Blue film yana ta kallo kawai abin shi, kuma mutuwa ta zo a wajen. Aka kira liman ya wanka, sai ga an ɗaɗɗaura hannu. A to a saki hannu mana suka ce, sai suka ce a dai wanke gawa a haka. Ce a to ya za a wanke gawa kuma? Da ya matsa dai sai aka ce ai remote control ɗin da yake jujjuya tashar ne shine yanzu ya ƙi fita hannun ma. Haka zai tafi wajen Allah da wannan mummunan aikin. To matasa, ku kiyaye kanku kan wani abubuwa ɗin, a kiyaye. Allah tsare mu ga mu da mu da ku gaba ɗaya. Fadar kautul mautu, shi sa muka ce wa'ancan da suka mutu suna maulidi sai dai a roƙa masa gafara, amma ba shahada suka yi ba. Domin maulidi ba sunna ba, ba yin ba addinin musulunci ba ne, kuma an mutu ana yi. Sun mutu suna saba wa Allah ne, suna yin biɗa. Kowa san biɗa saban Allah ne, yana ga cin abin da Allah ke fushi da shi a bayan ƙasa. To kuma sai a zo malamai sai wani za a wanke a ce a wane ne wane ne, wasu kalmomi wanda dai kaman ɗaura gindi, kamar maɓannata ne kawai, kamar dukkan su ne, kamar sauran duk musulmi suka bata suna sabo ne. A roƙa masa Allah gafara, al'amarin suna hannun Allah. Amma kwarzanta su sun yi shahada, Allah shahada su, ƙarya ne wallahi. Sun yi shahada, Allah shahada su. Su ma masu faɗan sun san san rai suke faɗa wannan magana, sun san babu dalili su tabbatar da wani abu. Ka ce kaza menene? Ka ce abin nan biɗa ne, kuma mutum ya mutu ne ka ce kuma ya mutu yana wai shahada. Kai, ban taba ji irin wannan karatun ba.
Tsakiyar biɗa.
Ka ce biɗa kuma ya mutu yana biɗa, ka ce ya shahada. Wani irin karatu ne wannan? Ina fata kun fahimci wannan abin. Shin wai kyakkyawan niyya tana gyara mummunan aiki? Annabi sallallahu alaihi wasallama wataran mun kanta da ku a Bukhari ɗin nan, wataran ya shigo gida, yana cikin kitabun da kai in ba na manta ba. Ya zo gida sai ya zo tadda an yi yayi baki amma har sun fita. Da suka zo tambayar manzo, matan manzo Allah suka ya rasu, me manzan Allah ke na ibadu? Aka ce yana azumi wataran, wataran ya buɗe baki ya yin azumi.
Ɗaya kenan ko? Wataran kuma yana sallah da dare, wani lokacin kuma ya bacci. Biyu kenan. Dama su uku ne. Sai dai ce suka ce fa aka ce fa ka annahum taqaluha. Sai suka cewa kai, kamar ibada ta yi kaɗan. Su sun ɗauka za a ce annabi in ya fara sallah tun farkon dare sai gari ya waye, in ya fara karatun ƙur'ani sai an ce ƙarƙa mata salati ya fita. In ma'ana bai da wani lokaci da yake wani abu sai ibada kawai, kullun azumi. Kun mun ji abu? Sai suka kai wannan ai ibada ta yi kaɗan. Amma sai suka yi kansu uzuri, suka ce a ina na hannu min rasulillah, a ina za mu haɗa kanmu da manzon Allah? Ai shi abin da yasa yake wannan kaɗan kaɗan ɗin saboda ai shi an gafarta mai ne gaba ɗaya, bai da matsala ne. Yanzu suna da matsala, da haka sai suka nemo kansu mafita. Sai wani ya ce ai shi kullum azumi zai ringa yi, kullum azumi ba ƙaƙautawa. Ɗaya kuma ya ce mene? Kullum sallah zai da ba bacci, ba zai baccin dare ba. Kai bacci matsala ne fa. Ya ce ba zai bacci ba, sallah kawai zai ta kullum, da an yi isha zai fara sallah sai gari ya waye. Ɗayan kuma ce duk naku wasa ne, shi ba zai baccin ba, ba zai abincin ba, ba zai ci abincin ba, duka haɗawa zai yi. Ya ce kuma ba zai aure ballantana wata ta ce mai babu cefane ko ashana ta ƙare ko kuma gas ya ɗauke, duk ba ruwan shi da wannan ma. Kun fahimta? To wani tambaye ku, a cikin abin ka ɗauka wanne ne mummuna? Yin sallah cikin dare ne mummuna? Yin azumi ne mummuna? Sallah a dare ya zo a hadisai gashi nan, yin azumi kuma ya zo a cikin hadisai da ƙur'ani ma zo da shi. Ina fatan fahimta. Zuhudu a duniya ne laifi? Abu ne duka ayyuka ne asali masu kyau. Ina fatan fahimta. Amma da suka zo da annabi ya ji labarin aikinsu mara kyau ne, kuma mai niyyarsu? Niyyarsu neman kusanci da Allah, ya za su shiga aljanna, ya za su kaza, shine nufinsu. Ba tunda ba abin da su samu na duniya kan wannan abin, ba wanda kuma zai san suna yi, asalin tsabar tsoron Allah ne ma ya sa su haka. Annabi na zuwa aka ce kai baki ce eh me aka sun ce kaza, annabi ya ce ku zo da su, a dawo da su. Aka dawo da waɗannan sabai, annabi ya ce ku ka ce kaza, ka ce ƙwarai ya rasulullahi mun ka faɗa, sun ɗauka gwaninta suka yi. Annabi ya ce to bar ku ji, ni ɗin nan ni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne na fi ku jin tsoron Allah, atqakum wa akhshakum lillah, na fi ku jin tsoron Allah. Amma duk da tsoron Allah na da kaza da kaza, ina kaza, ina azumi watan watan aji, a cikin dare in sashi ba da in bacci, ga mata ragis ina da su kaza da kaza. Annabi sai ce mene? Famar ragiba an sunnati falaysa minni. Wannan shine tsarin sunnata, duk wanda ba haka ba kan mu je lahira ce ya san ni. Kaji yadda manzo Allah ya kausasa magana a kansu cewa kun ƙi bin tsari na, to ba ruwana da ku. Allah bai anshi aikinsu ba, kyakkyawan ne su bata gyara wannan lamari din ba. Kuma annabi ya ce ba ruwan shi da sun je lahira akan haka din. To kyakkyawan niyya jama'a ba ta gyara mummunan aiki. Iyaka abin da ta ba mutum shine mene? Uzuri. Amma ba ta gyara shi zama abin mai kyau, ballanta na ya zama shahada. Allah shi kyauta. To ana nan fa adrakahu mautu, sai mutuwa ta riske wannan mutumi a hanya. Fana'a abi sadrihi na hawaha, sai ya ja ya matsa. Kun fahimta? Na'a shine yayi nesa ko? Wa hum yanhauna anhu wa yan'anu anhu ko? Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'uruna. Shine anna'a, shine ya ja da baya, yayi nisa da kirjinsa. To asalin da ya mutu ne, ya mutu ne a ƙasar da bai kai boda inda ake so je ba, ya mutu yana gab da boda, sai mutuwa ta riske shi a wajen, sai faɗi ya mutu. To shine sai matsa da ƙirjinsa wajen. To mala'iku fahtasamat fihi mala'ikatul rahama wa mala'ikatul azab, da mala'ikun rahama da na azaba sai suka husuma akan wa za su ɗauka, namu ne ko naku ne. Kun fahimta? To da aka zo sai ya zama abin da ya faru a shi, sai mala'ikun rahama suka ce a ya zo ta'iban ilallahi muqbilan bi qalbihi ilallah, ya zo da zuciyar shi ya tuba ga Allah, da haka wannan kadai ya sa mu ɗauke shi. Mala'ikun azaba suka ce a ai bai taɓa yin wani aikin kirki ba. To su ma ina fatan fahimta, ce bai taɓa wani aikin kirki ba, amma wannan tubar fa ita ma aikin kirki ce.
Sai Allah ya kalli wannan kyakkyawar tuba tashi, shine sai Allah ya sa sai mutumin sai motsa, yana mace fa, ya matsa da kanshi ko zurgutsa, ya matsa zuwa wannan daidai boda inda yake garin dama shine zai zama inda zai je tuba din. Sai aka ce fa auhallahu ila hadhihi, sai Allah yi wahayi zuwa ga wannan, yana nufin hadhihi al-ard, wannan ardu su'i din, mummunan ƙasa din inda ya baro. Ko an taƙarrabi, ma'ana kyakkyawar ƙasa da za shi kenan, an taƙarrabi cewa ke matso. Allah na ikon duka komai. Wa auhallahu ila hadi an taba'adi, waccan kuma sai ce ke kuma ja baya. Ka kenan kamar an ɗaga shi kenan, sai wannan ta ɗan matso haka, ina fatan fahimta, ita kuma ta ɗan ja baya, sai a sauƙi, sai zama yana cikin ina ƙasar mutanen kirkin kenan. Wa qala, sai Allah kuma ce to shikenan, qisu, mala'iku ku zauna ku kiyasi ina ne yake, wace ƙasa ya fa ila ayyatihima aqrabu, wacce fi kusanci da ita. Sai ce qisu bainahuma fa wujida ila hadihi aqrabu bi shibrin, sai aka ga ya fi kusa da ƙasar mutanen kirkin da ɗani guda ɗaya. Sai aka ce fa gufira lahu, sai aka gafarta masa, aka gafarta mai zama gaba ɗaya. Wannan zikir bani Isra'ila kenan. Kako akwai abin al'ajabi da yawa. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Wannan hadisi wato mun faɗi ka'idoci da yawa daga cinsa. Daga cikin fa'ida za mu rufe shine yawan yawan rahama Allah madaukakin sarki. Ya ku masu wa'azi, ku fahimci wani lamari. Shi Qur'ani bashiran wa nadhira ne, akwai bishara akwai gargaɗi. Kar ka zama kullum a wa'azinka bishara, wai ba ka faɗi magana ka ce ta yi zafi, ka ai zafi. A'a, kar kuma kullum zafi kawai. Ina fatan fahimta. Allah na da rahama, yana gafara. Nabbi ibadi anni anal gafurur rahim, sai ce mene kuma? Wa anna azabi huwal azabul alim. Ka ga mutane ni mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne, amma kuma take fa ka ga masa azaba ta akwai matsala, azaba ce mai raɗaɗi. To duk sanda kuke wa'azi, kai ya zama all the time gaba ɗaya kuna cirewa mutane jin su ji cewa suna da rabo a wajen Allah. Ina fatan fahimta. Me za ku yi? Ku ƙarfafa su wajen su gyara halayensu, su tuba. Ina fatan fahimci wannan abin. A ringa sa mutane kwaɗayin tuba, cewa in aka tuba Allah mai gafara ne, kamar yadda faɗa, mai rahama da jin kai. Kan kuma ku je ku samu wasu kawai shi kenan ku ta wanke su, ku za ku da kaza, kuma kuna wanke laifuffuka. Kamar da na gani a media, wata ta cika wani wuka ya mutu. Wani wata an ce a Kano ne ko? Gaskiya malaman Kano sai kun ƙara dagewa fa. Wannan ta'addin da gani an kisa galin gaji an ce Kano, Kano, ta'addanci dai Kano, Kano. Me yake faruwa ne? Ya kamata boda shiga Kano a ƙara sa doka fa. Ƙwayoyin nan da ake shiga da su Kanawa fa, ya kamata manyan kana sa tashi da masu kuɗin da malami da masu ya kamata su yaƙi wannan matsala fa. Amma za ce kullum kashe-kashe a Kano, Kano, Kano. Ina fatan fahimci wannan abun. Ta daba mai wuka, ta yi kaza, ta yi kaza, ta daba mai, sai kuma ana ta cewa ana ta wani ai suna zuwa umara, suna zuwa aikin haji. To wannan ai kuna tsarkake su ne bayan abin da suke bai dace da shari'a musulunci ba. A ce ɗirgeken ƙato wai ya zama yana ɗakin mata aure, kuma mutum ya tafi kasuwa ya basa a ɗaki, narkeken ƙato irin wannan. Ina fatan fahimta. A ina musulunci zo da wannan tsarin? To amma kuma duk malai zaka san ce ai shikenan, tunda dai musulmi ne, sai a ta roƙa masa gafara, ai ta kaza, ai ta kaza, ai ta ƙoƙarin wankewa. Ai gashi nan ma ita ma matar take ta koma tana ta karatun Qur'ani. Wannan diyo da kai ne kawai. Ma'ana kowane lokaci a san irin karatun da za a yi. Allah sa mu dace. Kada ya ɗaya mutane daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Yawwa. مالك قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن أعرج عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاة الصبح، ثم أقبل على الناس فقال بين رجل يسوق بقرة إذ ركبها فضربها، فقالت إنا لم نخلق لهذا، إنما خلقنا للحرث. فقال الناس: سبحان الله، بقرة تكلم. فقال: فإني أؤمن بهذا أنا وأبو بكر وعمر وما هما ثم. وبينما رجل في غنمه إذ عدا الذئب فذهب منها بشاة، فطلب حتى كأنه استنقذها منه، فقال له الذئب: هذا استنقذتها مني، فمن لها يوم السبع يوم لا راعي لها غيري؟ فقال الناس: سبحان الله، ذئب يتكلم. قال: فإني أؤمن بهذا أنا وأبو بكر وعمر وما هما ثم. وحدثنا علي قال حدثنا سفيان عن مسعر عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Malaci حدثنا علي بن عبد الله، علي بن عبد الله بام حديثي، قال حدثنا سفيان، سفيان بام حديثي، قال حدثنا أبو الزناد، أبو الزناد بام حديثي، عن أعرج، إمام أعرج، عن أبي سلمة، أبي سلمة، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، دغ أبو هريرة الله قارا masa yadda ya ce صلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاة الصبح، من زم الله صلى الله عليه وسلم yayi sallar asuba wataran، ثم أقبل على الناس، sannan sai fuskanto mutane، faqala, sai ce: baina rajulun yasuqu baqara, kwatsam wani lokaci wani mutum yana kora wata saniya, id rakibaha, a lokacin da ya hauta, fa daraba, sai kuma ringa dukanta. Gashi ya ɗare bayanta kuma yana dukanta, ma'ana ta sauri ta sauri kenan. Faqalat, sai saniya ta waigo ta ce: inna lam nukhlaq li hadha, mu fa shanu ba halicce mu dan a hau mu kuma a ringa dukan mu ba. Inna ma khuliqna lil harthi, kawai an halicce mu ne saboda mene? Noma. Ta faɗi ma'ana wata siffa da ta bayyana a wajen su ɗin, wannan huɗa da ake saboda duk da kuma duk da ya za a ci naman, za a siyar, za a kaza, amma ta faɗi wani aiki ne mai wanda ya fi shine bayyana a wajen lokacin da ake wannan abun. Kun fahimta ko? Faƙalan nasu, sai mutane suka ce: subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, baƙaratun ta takallamu. Sai an shafe ta guda ɗaya ne, dama a larabci wannan na faruwa da yawa. Asali baƙaratun ta takallamu, saniya kuma take magana, ta wato suna mamaki kenan. Kun fahimta? To ai sun manta cikin Banu Isra'ila aka ce fihim ajaib. Eh, ko kai ne aka zo aka ce saniya ta magana, sai ka ce to amma tunda annabi ba labari ya zama gaskiya. Ina fata kun fito wani abu. Faqala, sai annabi ya ce: to fa inni uminu bi hadha ana, ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na yi imani da wannan abin da na faɗa, wa Abubakar wa Umar, haka nan Abubakar ya imani, sannan Umar ya imani da wannan magana tawa. Sai mai rawa ce wa ma huma thamma, ba summa ba, thamma, a wajen lokacin ba Abubakar ba Umar, amma annabi ya tabbatar da imaninsu. Wannan falala ce ta wayannan dattawa cikin sabon manzon Allah guda biyu, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Ina fatan fahimta. To shikenan annabi bai ƙyale su ba. Kaga in kai ne kake ji tsoron kawo efis ɗaya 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 event ɗin, ka faɗi guda ɗaya an yi tijja tija, sai ka ce za ka yi tsoron ɗaya ko? A'a, a in dai gaskiya ce ba mata haka ake fitowa a faɗe ta ɗin kawai malam. Faƙalan nasu, shikenan sai ce wa bainama rajulun fi ganami, wani mutum kwatsame da cikin yana tafi yana cikin dabbobinsa busashe, idh adadhibu, sai kyarkeci ko kura ta yi tsalle ta ɗauki guda ɗaya. Fa dhahaba min habi shatin, sai tafi da wato akuya ɗaya cikin awakin wannan mutumi ɗin. Faɗalaba, sai ringa neman kyarkecin nan a daji, ya kasa haƙura, hatta ka annahu sanqadhaha minhu, har sai da ya ƙwato wannan akuya daga wannan kirkici din. Fa qala lahu dhi'bu hadha, sai wannan kirkicin ya ce da shi: istanqadtaha minni, shikenan je ka ka ƙwace ta daga wajena. Famallaha yawm sabo, waye kuma zai mallake ta ko zai ƙwace su wannan dabbobin naku yawm sabu, ranar da wato dabbobi masu farauta su ne sabo, dabbobi masu farauta masu dagi za su zama su ne kawai suka rage, ga su ga dabbobi din. Sai fassara cewa yau la ra'iya laha ghairi, ranar da ba masu kiwon waɗannan dabbobi din in ba ni ba. Ma'ana wani lokaci da za a yi fituntunu a nan ƙarshen zamani, ko kuma lokaci can da Allah ya kaddara za a yi fituntunu ta yadda ma za ka ba dabbobin naka ka karce a guje ka je ka ƙwace ka tsira ranka. To kaga ba ta magana me ake ba, Ba ta magana akuya ake ba a lokacin, tare ake kenan. Faƙala sai ci faƙalar na sai mutane suka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan kun ga irin wannan ko dama su musulmi suke abin mamaki faru su ɗan biyu suke faɗa, ko su tasbihi ko su kabbara. Shine musulmi suke subhanallah ko mene, ko ce Allahu akbar. Amma waɗanda ba musulmi ba idan abin mamaki faru su ya suke cewa? Ban ji ba? Yawwa, kiristoci ce Jesus, sai sun wani ɗan jiya haka ko ba haka ba? Yawwa, ina fata an fahimta. Amma fan wuya ta wuya wallahi Allah suke kira. Ina fata an fahimci wani abu. Yawwa, ko kuma a ce mene? Wow, ko ba ku suke cewa ba? Ya ce wow, ko kuma p p p p p a fifita, ko ba haka ake yi ba ne? To wannan kaga suna su kenan. Me ma'ana wa'annan da wanda ya fito da wanda ce wow ko ya ce wonderful ya tattafa, duk me amfanin wa'annan abubuwa din? Amma na musulmi mu sai ya zama tsarkake Allah da girma Allah ne cin ababen mamaki, domin shi ke da komai a hannunsa. Ce subhanallah, subhanallah, subhanaka hadha butanun azim, subhanallah ko Allahu akbar. Wannan shine tsari na musulmi. Da haka ko a makarantu abin da ya kamata ko koya yara shine abu ya ba su mamaki, ba wannan clap for her rap har ma da koyar da tafin ake ko ba haka ba malam Khamis? Ko akwai dalilin wannan tafin da ake yi? Ina fatan fahimta. Tasfiq al'ada ce da ake yi, ba mata ne aka ce suke yi. Ina fatan fahimta. Idan abu ya same su a cikin sallah ko ba haka ba? Amma yaya maza ka ce clap for her sai ka iya ma tafin an kwatanta. Mu da a firamare sai da koya ma yadda ake yin tafin ma. Allah samu dace. To a koya masa irin na musulunci ne, kabbara da tasbihi. Allah samu dace. Ai aiki ne da yawa abun, ko ba haka ba? Sai ce a faƙala, sai annabi ya ce fa inni uminu bi hadha ana, ni dai annabi ne imani da wannan abun, wa Abubakar wa Umar, haka na Abubakar da Umar sun imani. Sai ce wa ma huma samma, ba su a wajen fasan da annabi faɗa haka. Wato shi ma ne na ta'ajjibin irin yadda ƙarfin imanin sa da Allah ya annabi ya tsarkake tabbatar da imanin waɗannan mutane din. Sai malam cewa haddasana Ali bin Ali qala haddasana Sufyan an Mis'arin. Can ya ce daga wane? Daga Abu Zinad, zai ce daga Mis'ar an Sa'd bin Ibrahima an Abi Salma an Abi Hurairah mithlahu. Ma'ana Ali dan Madina ya roto hanyar da wata hanya ba waccan da ya gabatar da ita ba, irin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mahallu shari shine a cikin Banu Isra'ila kun ji har dabbobi su ringa magana a gaban su, manzon Allah kuma ya hikaito wani abun. To magana gaskiya ce kuma. In ga duba Shama'il Muhammadiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har dabbobi sun ringa kawo mai ƙara yana da rai. Sai dai ba a je a kodin raƙumi da ko da ya zo kawo ƙara za a yanka shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai sun ga kawo kuka wajen manzon Allah, kuma manzon Allah ya ce ina mai shi, annabi ya mai alfarma aka nemi mai abin nan. Manzon Allah in yana tafiya tun kafin aiko shi yakan ji sallama duwatsu da mene da bishiyoyi da sauransu yana ji. Annabi ya ce yana iya gane waɗannan dabbobi bishiyoyin da dutsen suna mai sallama. Ta in kai ne ka ruga a guje. Ina fatan fahimta. To amma manzo Allah Allah ya sa da kakke zuciya ce tun a lokacin. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Idan da ƴan da sun yi mamakin wannan abin, suna ganin mu'tazila sun inkari irin wannan hadisan, mu yanzu ilimi ya kai gaba mai inkarin wannan abin, ko ba haka ba? Rediyo ce za ka yi setin ɗin ta kawai ka ta baka waje, ko TV lokaci kaza ya kunna kan shi ya ci gaba da abin da yake yi, ya ta magana kuma. Ina fatan fahimta. Shi ma abu ne da karare ba mai rai ba, kuma yana iya magana din, har ya aje maka bayanai kuma ka zo ka ɗiba kai ma. Ina fatan kun fahimci wannan ba. Allah sa mu dace. To wannan hadisi shi mahalli shine zikir bani Isra'ila da kuma abin da ya faru na abin al'ajabi, da kuma yana kanta da mu ƙarfin iman wannan sabai, daraja ta wannan sabai Abubakar da Umar, Allah ƙara masa yarda. To malam ke cewa qala haddathana Ishaq bin Nasr qala akhbarana Abd ar-Razzaq an Ma'mar an Hammam an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ishtara rajulun min rajulin aqaran lahu fawajada ar-rajulu alladhi ishtara al-aqara fi aqarihi jarratan fiha dhahabun faqala lahu alladhi ishtara al-aqara khudh dhahabaka minni innama ishtaraytu minka al-arda wa lam abta' minka adh-dhahaba وقال الذي له الأرض إنما بعتك الأرض وما فيها. فتحاكما إلى رجل فقال الذي تحاكما إليه ألكما ولد؟ قال أحدهما لي غلام وقال الآخر لي جارية. قال أنكحوا الغلام الجارية وأنفقوا على أنفسهما منه وتصدقا. إمام بخاري حدثنا إسحاق بن نصر، إسحاق بن نصر بام حديثي قال أخبرنا عبد الرزاق، عبد الرزاق بام حديثي عن معمر دغ معمر عن همام دغ همام عن أبي هريرة رضي الله عنه قال دغ أبو هريرة الله قرا مسجد داتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من زن الله tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce ishtara rajulun min bani isra'ila aqaran lahu, wani mutum ya sai gona ko fili ko kuma gida, duk suna faɗa mai wannan abin. Ya sai wani gida a wajen wani mutum. Fa wajada ar-rajulu alladhi ishtara al-aqara, sai wannan mutum da ya sai wannan gida ko wannan gona sai tsinci fi aqarihi, a cikin wannan gonar nasa tsinci jarratan fiha zahabun, wata alabe ko kuma efos da zinari a ciki, shine jarra, wata ya karamar jaka zaga suna ɗaure mata baki haka. Kun fahimta ko? Faqala lahu alladhi ishtara al-aqara, sai wannan da ya sai wannan gida sai je samu wanda ya sayar masa, ya ce da shi khudh zahabaka minni, ga zinaranka ansa, an ci zinaranka daga gare ni. Inna mashtaraitu minka al-arda, ai ƙasa na siya, walam abta minka dhahab, ban sai zinare ba. Wa qala alladhi lahu al-ard, sai wanda ya sai da ƙasar ta farko kenan, wanda ya sayar da gidan kenan, ya ce inna ma bi'tuka al-arda wa ma fiha, na sai maka da ƙasar ne da abin da ke ciki, da aka je ka riƙe naka ne. Sai fa musu ya kaure a nan wajen, rikici kenan malam ustazu, ka ji da ake ustazu da gaske wannan. Ina fatan fahimta, rikici ya kaure fa, wai kuɗi ake wa haka. Ina fatan fahimta, kuɗi ake wannan musun fa, ga kuɗinka, ni da ma gida na siya da katanga, ban sai zinari ba, an shi kayanka an sa, aha, bai ma hana gaba ɗaya na siyar maka, wallahi ba za an sa, ni ma ba za an sa ba. Kawai musu ya kaure a nan wajen. Kuma kun sauna abu ne, wato na taɓa ga muku har yau ko mutane ba su ɗanɗana ɗanɗanon musulunci ba. Malaman gargajiya sun rene mu, sun shayar da mu bid'a, sun ƙi su karantar da mu a karance, sun ƙi su karantar da mu a aikace. Sannan muka zo muka faɗa hannun mene turawa, suka ba mu hannun 'yan boko, duk abubuwa suka yi yamutse. Ina fatan fahimci wani abin. Amma in aka ɗanɗana zaƙin musulunci, ai malam ba ƙaramin alheri ba duniya take za ta amsa. Amma duk da sharrin da ake, ka duba da Allah ke yaɗa addinin musulunci a duniya. Wa ana ne dan a dandanne shi kai ya motsa nan da can, amma kullum mai addinin musulunci yake yi ƙara gaba yake. Ina ganin hoto da aka yi, wani bai yake cewa kai shi ya sa irin wannan abin. Suna kashe kuɗi. Kun ga wannan Bollywood na kuke kallo, Bollywood ko Hollywood ake ce da shi ne, inda ake fina-finai ɗin nan, Hollywood ko ba NBC ba, da Hollywood ɗin da asalin tushen tsiyar Lion Gate ko. To shi ɗin dai ya ce suna kashe trillions na kuɗi ba don kuma don su faɗa da addinin musulunci. Da yawa fina-finan kuke kallo suna faɗa da addini, amma mutane ba sa fahimta wannan lamari ɗin. Da yawa ba sa fahimta. Da wasu a ƙa'ida manya ya ce to amma shi abin da ke ɗaure mai kai shine addinin ya ƙi kai ƙasa, sai ƙara bunƙasa yake, sai bunƙasa. Sai ce sun kashe kuɗi, sun kashe kuɗi don su ɓata image na addinin musulunci. In aka ga mutum da gemu da rawani, sha jini ne kawai, ɗan ta'adda ne kawai. Ranar ana sallah, anan magrib ne fa, kawai kyanwa ta zo tsugui tsugui sirrin, ta zo ta ji ƙira'a, malam ustaz yana kira, yana kira, sai ta haye jikin shi nan haka, ta zo kan kafaɗa yana ta karatun Qur'ani. Ha, to ashe an ɗauka malam kuma yana ƙira'a shi kuma yana ɗan gyara mata zama ma. Kai ba gida bai ishe ta ba, sai ta ga tana mai kiss. Ko kun manta ko gani ba ko? Har tana mai kiss a kumatu haka. Wannan hoton duk sai ta ce, mai magana ce wannan hoton duk ya rubuta kuɗin da suka kashe a banza. Kai kai jama'a, kai Allah na da iko malam. Al-azizu al-hakimu ɗin nan, to Allah al-azizu al-hakimu ne jama'a.
Duk sun gama a saro afto kaza a samu wanda ya fi iyawa, duk sun gama. Ta ce wallahi duk ya rusa, duk ya rusa wannan aikin da ake yi. Sai ga mutane suna ta musulunta sakamakon wannan hoton, kuma ya ta yawo, ya ta yawo. Dan lokaci kaɗan aka sa wasu miliyoyin mutane suka biyu ɗan wannan bidiyon, shikenan sai da ya zama hadisul sa'a, shi ake ta zance a gari, suna ta musulunta. To an ce wannan 'yan ta'adda ne. Ka duba irin wannan rahama da tausayi da ke cikin wannan addini da kaza da kaza, wannan abubuwa din suna da yawa. Malami ya ba mu labari cewa wani bai Yahudi shi ma da aka haifa aka rene shi saboda ya faɗa da musulunci, su ƙirƙiro shubohi, su ƙirƙiro rikici a nan. A kullum da ake rikici a ƙasashen musulmai, an ƙi zama lafiya, kuma duk suke supply ɗin wannan rikicin. Din daga ana rikici ƙasashen musulmi, suke ƙulla shi, suke shishirya shi. To su ƙirƙiro rikici nan, su ƙirƙiro rikici nan, sun hana zama lafiya. Ya ce wurin nan ya kama tasha kawai yana kallon talabijin kawai, sai ga duk ya kamo Sauduwan Ka'aba ɗin nan, sai ya ga gashi an tashi za a yi sallah, ya ga duk mutane sun cika Ka'aba. Shikenan da aka cika Ka'aba kuma aka ce a tashi a sallah, sai ga duk an mimmiƙe. Sai ji liman ya ce samu ce sau, sai ga kowa ya daidaita kawai, ce Allahu akbar. Sai ga kowa kamar an sami tsuntsu aka duk mutum ɗaya kawai na ba da instruction ana bi. Ya ce to duk shi rayuwar shi abin da suka kare shi ne har ya tsufa fa, shi ne su ga sun hana wannan abin, amma ya ga aikin banza suke kawai gashi nan. Ya ce to wannan imanin mutanen nan ya ƙarfi, ya kamata su bincika. Shi ne fara binciken Ƙur'ani, kuma nan da sai abin ya kai shi ga musulunci. Shi ne ke fito yana faɗa. Shi Albani ya gan shi a gidan Asaf mai Saba'una Hadisa ɗin nan, a nan suka haɗu da shi, yake ba shi wani labarin da kan shi ce sun kashe kuɗi ba san iyaka. Shi da ire-iren su renan su ake dan su kawo shubha da matsala da rikici saboda kada musulunci ya motsa. To duk sun gama kuma kawai liman ya ce sawu, ashe duk ya rusa kuɗin da suka dushe. Ina fatan ku ji abin nan. Kai Allah ya ce wallahi musulunci ba dan na Allah ba ne da tun an gama labarin shi. Ina fatan bincin abin nan. To Allah ne ya samu dace. Mu da ya kamata mu sake zage rantsin musulmin, kada mu ce to ai Allah na nan kuma. Ina fatan kun fahimci wannan abin. A nan ƙasar na taɓa ku labari, an yi lokacin da doki da mangala, jaki da mangala kuɗi suka ɓace, suka yi satuttuka suna yawo tun daga Kano sai a nan ƙasar Zazzau aka tsanta, ba ƙwandala ɗaya ta ɓace. Mu ma a nan Najeriya an yi haka a nan, kuma kuɗin ba na wani ba ne, na Alasan ɗan Tata ne, baban su Aminu Dogo. Jakuna ne aka ɗaura bawa da kuɗi mangala mangala zai tafi da su. Aka yi bacci ne wasu ka sirare suka gudu ba a gansu ba, aka yi ta jiki sai can nan ƙasa zuwa aka tsince su wajen su guda 10 da mangala mangalan kuɗin, kuma ba abin da ya ɓace, aka kaɗa su kuma aka mai da su wajen. Kuma kaka manta ba duk sun bi ƙauyukan talakawa. Wato wannan magana yana tunan wata magana da Sayyid Qutb yake faɗa: aqimu dawlatul Islami fi qulubikum taqul lakum fi biladikum. Duk da mutane wasu ba sa son wannan kalma, gaskiya ne. Ku fara tsaye da addi daular musulunci a zukatan ku, sannan ta tabbata a garin ku. Ina fatan fahimta. Kai kana cewa musulmi, kana zagin arna, kana kaza kaza, amma aikin ka ba irin na musulunci ba. Baka da gaskiya, baka da amana, baka kula da sallah, baka kaza, baka kaza. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Arne nawa musulunta a Najeriya sakamakon amana da gaskiya da ya gani? Ba su da iyaka. Ni ma na ga wasu a Fatakon, an kai ni wani ƙauye can wajen Ogoni, wani mutum a ƙauyukan shi kaɗai ne musulmi, da shi da 'ya'yan shi da matan shi, shi kaɗai ne kawai. Yaro yake da shi direba musulmi, ya ga tsabar gaskiya da amana kawai. Irin 'yan ciranin ba jahili ne ma fa, ya taɓa can cirani kawai ya zama direba, shikenan. Ya ga irin tsabar gaskiya kawai ya musulunta. To kaga wa'annan za su yi musuntar da irin wannan halin, za su yi musuntar da mutane. Amma halayen ku ba, halayen ban ce halayen ku ba, halayen wasu mu baya da kyau. Ya kamata kowa ya gyara. To wannan mutane Banu Isra'ila ana ta musu dai, ni ba zan ansa ba, kai ka anshi kayanka kenan ko? Sai ce fata hakama ila rajulin, sai suka kai ƙara wajen wani mutum, wani malami kenan. Fa qala alladhi tahakama ilai, sai mutumin da suka kai mai ƙara ya ce alakum ma waladun, to a daina musu, kuna da 'ya'ya?
Qala ahaduma li gulamun, ɗayansu sai ce ina da yaro namiji saurayi. Wa qala al-akhar, ɗayan kuma sai ce li jariya, ina da budurwa. Qala, sai ce anki hul gulamal jariya, to ku je ku aurar da wannan yaro ga wannan, ku aurar da wannan budurwar ga wannan yaron. Wa anfiqu ala anfusihima, ku ciyar da wannan kuɗin ga waɗannan yara ɗin. Wata saddaka, kuma ku yi sadaka. Ina fatan fahimta. Ku ɗebi kuɗin ku yi sadaka, ku aurar da wannan yaran, sai ku sai masu kayan ɗaki, ku masu gida, ku sai kaza, ku ba su ringa da abinci. Shikenan an raba gaddama ko? Ina fatan fahimta. To Allah ya sa mu dace. Muhallin shari shine zikir bani Isra'ila, ajaib na bani Isra'ila. Wannan kan babu shakka cin abu mamaki ne. Sannan wannan ya karanta da mu kenan a ya halasta a kai ƙara ga wani mutum kenan mai ilimi ko ya yi hukunci. In ya yi hukunci, matuƙar ba haddi ba ne kamar da Imamu Shafi'i ya faɗa, babu laifi a hukuncin nashi. Sai dai haddi ba da maka tsaye da haddi. Amma da mata da miji suna su kawo maka ƙara, ka ce wance ba kyauta ba, wani kaza kaza, ka hukunci tsakanin su, ko wani da wani, babu laifi. Ina fatan fahimta. In dai kana da ayoyi da hadisai da ilimin da ka yi wannan hukunci din. Amma in ya kama haddi ne, kar hamasa ta ɗauke ka. Ina fatan fahimta. Ka ce za ka tsaye da wasu haddi, kai ba gwamnati ba ne, kai ba hukuma ba ne. Hukuma ce kaɗai ke tsaye da haddi. Allah sa mu dace. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن محمد بن منكدر عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبي أنه سمع يسأل أسامة بن زيد: ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطاعون؟ فقال أسامة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطاعون رجس أرسل على طائفة من بني إسرائيل أو على من كان قبلكم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. قال أبو النضر: لا يخرجكم إلا فرارا منه. مالك حدثنا أبو العزيز ابن عبد الله، شي بام حديثي، قال حدثني مالك، شي مالك بام حديثي، عن محمد بن منكدر، da Muhammad, daga Muhammad dan Munkadir, wa Abin Nadar, daga abin da Abin Nadar maula Umar ibn Ubaidillah, bawa na Umar dan ibn Ubaidillah, an Amir bin Sa'd, ga Amir dan Sa'ad ibn Abi Waqqas, an Abi, daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas, annahu sami'ahu yas'alu Usama bin Zaid, ya ji baban Sa'ad dan Waqqas yana tambaye Usama dan Zaid: ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ta'un, me ka jiwo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da at-ta'un, shine annoba? Faƙala Usama, sai Usama yake cewa: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: at-ta'un rijisun. Duk na ko rijisun yaso ko akwai mai rijizun? Rijisun ko? To masha Allah. To ko da rijisun din ko rijis, duk ma'anar su ɗaya ne. Ar-rijis shine azaba. An fahimta ko? Wato rijis ɗin nan ma'anar shi ana wajen shine azaba ce. Ita annoba wata azaba ce. Ursila ala ta'ifati min bani Isra'ila, wadda aka aika wasu ɓangare cikin banu Isra'ila, au ala man kana qablakum, ko zama annabi ya ce ne akan wanda ka zo kafin ku. Fa idza sami'tum bihi bi ardin, idan kuka ji labarin annoba a wani gari, fala taqdamu alai, kakku kusanci, kakku gabata zuwa cikin wannan gari din. Wai za waqa bi ardin wa antum biha, idan wannan annoba ta faru a wani gari alhalin kuna cikin garin, fala takhruju firara min, kakku fita don gudun annoba din. Sai dai inda ma ka saba kana tafe tafiyanka, dan kasuwa ne kai, wani abu ya kama dama normal kana fita a irin wani lokacin, babu laifi. Amma ka ce bari ka haɗa kanka gudu saboda annoba, to kakkai haka. Ina fatan fahimci wani abu. Sai ya ce ƙala Abu Nadar, Abu Nadar sai ke cewa: la yukhrijukum illa firara minhu. Yace amma ku yanzu masu fita, ba kuna fita ne dan wata normal al'ada da kuke kusa ba kuna fita ba, sai dan tsoron annoba kuke fita, wanda wannan kuma naƙasu ne a imani.